Ka muke so. Na gamu da wani mutum, jama'a, a wasu tafiye-tafiye da na yi lokacin Malam Albani yana rayu, rahimahullah. Mutumin kawai gamuwa muka yi da shi muna fira, sai ya ji cewa ni mutumin Zaria. Ya tambaye na san Albani, na ce na san shi. Mutumin PhD yake da shi a Islamic Studies, malami ne masani. Sai ya ce alhamdulillah. Ya ja ni, wallahi jama'a, muka tafi gidan shi, muka je, ya kira matar shi, muka gaisa, ta zo da niƙabinta da komai, muka gaisa. Ya ce to ka ganta nan. Ce ɗaliba ta ce, ni na karanta da ita tun daga hadda Qur'ani har zuwa diploma a Islamic Studies. Ce amma duk magana da na faɗa a musulunci, ce wallahi ba ta yadda bai, ta ce mai fatawa Albani. Sai an kawo mata kasa ɗan Albani ta ji yana faɗa yana dariya. Muka gaisa da ita har na ce to shikenan, ya kawo kwamfuta, ina da kasusuwan Albani da yawa a cikin hard disk ina na saka musu. A shahid anan shine mijinta fa malami ne, kuma shine malaminta, ta yarda da malantar shi, amma ba ta san fatawa ta Albani. Akwai mutane da yawa yana haka a garuruwa nesa. Duk wanda yake tafiye-tafiye ya sani, ko kake da 'yan uwa ko abokai ko ɗaliban ilimi a wasu garuruwa, duk sanda matsala ta taso game da yau Arafa, yau kuma Asabar, ko yauwa yau kuma kaza, irin waɗannan fatoyi da suke zuwa lokaci bayan lokaci, meye hukuncin musulunci game da Jaiz Bank da account ɗin shi, menene hukunce-hukuncen musulunci game da mace za ta tafi aikin haji ta ce bari ta sha magani don kar ta je haila ya zo mata lokacin aikin haji, tana so ta yi ta ɗawafi kullum. Duk wannan fatoyin zaka ji kullum sai a bugu maka waya daga Abuja, daga Keffi, daga Akwa Ibom, daga Lagos, daga ko'ina, ana cewa Malam Albani bai wata fatawa a kai ba. Kullum haka mutane suke wannan tambayoyin. Mu kullum mutane suna mana wannan tambayoyi. Na san kuma da gama galibi yan uwa ana musu wannan tambayoyin. Me babu malamai ne a garuruwan? Akwai su, suna ta maɓaɓatu a rediyo, su ake ji a rediyo da gidajen TV, amma duk mutane ba sai da maganganunsu ba. Wannan kawai baiwa ce ta Allah jama'a, saboda Allah ya taimake shi ya tsara gaskiya game da duk abin da yake faɗa. Allah ya taimake shi ya tsara kuma cewa duk abin da zai faɗa sai in ya tike a ilmanci haka ne, ko da kowaye zai jawo shi a duniyar nan baya kyama ya faɗi shi. Har mu da muke zauna a gaban shi galibi zai faɗi fatawa sai muga kai wannan fatawa ma da ba dai da me yasa malam zai faɗa haka? Amma saboda abin da ya tike kina ilmance, sai Allah ya building mishi wannan charisma din a idan mutane. Ya zama mutane a ko ina, ko da sun ji fatawar wani, to ba sa gasgata fatawar wani sai in ta Albani ta mara mata baya. Allah ya jika malam Albani. To irin waɗannan malaman jama'an suka bar duniya dole ne a bakin ciki. Ko mun falal da ake tunanin za su tarawa, za su tara a can, to dama ana sa ran duk sanda suka bar duniya insha Allah su tara da wannan falalan. Amma inda so samu ne dai su ƙara zama kusa da mu su ci gaba da bamu ko.